Saƙon mai ɓarota zuwa ga Adam A. Zango. Adam A. Zango, babu kokwanto yadda kake Batijjani, kai ɗan uwanmu ne. Abin da ya ɓata maka lallai ya ɓata mana. Abin da ya faranta maka zai faranta mana. Kuma muna maka nasiha, muna kuma faɗakar da kai da duk abin da zai faru ka yi haƙuri. Ka yawaita faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk wanda Allah ya jarabce shi da wani abu na ɓacin rai, musiba ta faɗa masa, to ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ko da wani abu ka rasa, in kai wannan addu'a insha Allah sai ka samu wanda ya fi shi alkhairi. Idan musiba ta faɗa maka, riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Adam A. Zango, Allah zai yaye maka. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan nan, Adam A. Zango, matsayinka na Batijjani ɗan uwa, a cikin wurin ɗariƙar Tijjaniya akwai istighfari, akwai salatin Annabi, akwai la ilaha illallah. Waɗannan abubuwan sun ishe ka magani. Duk abin da ya dame ka, riƙe istighfarin nan, riƙe salatin annabin nan, riƙe la ilaha illallah nan. Li kulli shay'in saqalun wa saqalul qalbi zikrillah, zikrullah. Kowane abu yana da magogi, magogin zuciya shine zikirin Allah. Kana tunanin cewa wannan ɗaukaka da ka samu da wannan suna da ka samu a duniya, Allah ba zai jarabce ka ba? A'a, ka kaddara cewa wannan soyayya ce ma ta Allah ya sa ya jarabce ka da abin da kake ciki. Saboda manzo Allah yana cewa idza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah yana son bawa zai jarabce shi. Wannan jarabawan Annabi Muhammad ya shiga cikin irin jarabawa har sai da ya bar garinsa ya koma wani gari. Shehu Ibrahim ya shiga irin wannan jarabawa. Akarajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu da fi janani. Mutanen unguwar Shehu saboda ƙin Allah, saboda ƙin manzon Allah, saboda ƙin Shehu, suka fitar da shi daga unguwar, suka cutar da shi. Kai har ma ya ce mazzaqu jildi jiharan, an kikketa min jikina, an dake ni, an yayyaga min jikina. Saboda me? Na ce hubbu da fi janani, soyayyar manzon Allah ne a cikin zuciyata. Shehu Tijjani kana ji har gobe har jibi ana zage shi, ana ci mai mutunci. To saboda hakan nan, kasancewanka Batijjani ɗan uwanmu, abin da ya shafe ka ya shafe mu. Kuma in ka shiga cikin damuwa, riƙe wannan abubuwa da Shehu Tijjani ya ɗaura mu akai: istighfari, salatin Annabi da la ilaha illallah. Insha Allahu rabbi zaka rabu da dukkan wani damuwa da ke damun ka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, ƴan uwa ƴan Kannywood gabaki ɗaya, mu ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya yi maka alkhairi ka saka mai. Babu laifi in mutum ya maka abu alheri a duniya ka saka mai. Manzon Allah ne kawai aka hana shi in an mai abu, in yayi abu a saka mai. Yayi wal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahir war rujza fahjir. Sai Allah ya ce wala tamnun tastaksir. Kada kai burin ka ba da abu a yawaita maka. Irin biki da mata suke, ki ba da atamfa in kin haihu akwai miki atamfa da ainihin wani abu a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana ilaykum ma'ruf fa kafi'u, duk wanda ya muku abu ku saka mai. Da zafi ka taimaka wa mutum ya kai wani mataki, shi kuma ya rabu da kai, ya share ka, ya fita lamarin ka, wannan babu daɗi. Saboda haka muna kira gare ka, Adam A. Zango, ka yi haƙuri da dukkan abin da ke damun ka, Allah zai yaye maka alfarma Annabi. Da ke Shehu Tijjani, da ke Shehu Ibrahim, riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe ɗariƙar Tijjaniya. In Allah ya so ya yarda, da abin da ke damun ka zai rabu da kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.